Ɗan wasa Lamine Yamal ya ce, "Kyaututtukan da nake samu nakan baiwa iyayena ne su a matsayin godiya da tallafin da suka yi mini." Lamine Yamal ya ce, "Kafin na lashe kyautar Ballon d'Or, ina son in lashe kofin Champions League da kuma kofin duniya." Ɗan wasa Lamine Yamal ya sake cewa, "Ku rubuta wannan maganar, ɗan wasa Pau Cubarsi na iya zama ɗan wasan da zai iya lashe kyautar Golden Boy ta shekarar 2025." Manchester United sun ƙaddamar da bincike kan wani ɗan wasa ne ke fitar da bayanan sirri na tawagar. Ɗan wasa Amad Diallo da kuma ɗan wasa Alejandro Garnacho sun sha tambayoyi daga Ruben Amorim don gano ko suna da hannu a ciki, amma Amorim ya gamsu cewa babu ɗayansu da ke da hannu kai tsaye wajen fitar da bayanan. Labari mara daɗi, ɗan wasa Lamine Yamal na da rauni a jijiyar idon kafa, wato ligament na gwiwar kafarsa. Za a yi rashin sa har na tsawon makonni 3 zuwa 4. Wannan shine rahoton Barcelona game da raunin da ya ji a ranar Lahadi da ta gabata. Gaskiya muna yi masa fatan samun lafiya cikin gaggawa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun kusa kammala sayan mai tsaron baya ɗan wasa Lamine Fati daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes kan euro 100,000. Kocin Chelsea Enzo Maresca ya ce ba adadin wasannin da muka ci ba kawai shine abin dubawa, abin da ke gaba shine kasancewa masu kyau da inganta al'amura. Saboda haka ma na ce ba mu shirya fafata gasar cin kofi ba tukuna. Dan wasa Lamine Yamal ya ce kafin shekaru 21 burina shine lashe kofin duniya tare da Spain, Champions League da kuma La Liga guda biyu tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wannan shine burina da nake fata ya cika. Dan wasa Karim Benzema ya amince da komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a matsayin jakada bayan yayi ritaya. Labari mai daɗi, dan wasan gaba na Najeriya wato dan wasa Ademola Lookman ya zama gwarzon ɗan wasan Afirka na shekarar 2024. Ko da aka bashi kyautar, Lookman ya ce ina ƙaunar Afirka kuma na gode da wannan kyautar. Yayin da ɗan wasa Lamine Yamal kuma ya lashe kyautar Golden Boy ta 2024 da bambancin ƙuri'a mafi yawa a tarihin ƙwallon kafa baki ɗaya. Game da kyautar Ballon d'Or kuma, ɗan wasa Lamine Yamal ya ce da a ce ina cikin waɗanda suka yi zaɓen kyautar Ballon d'Or, da ɗan wasa Rodri zan zaɓa a matsayin wanda ya fi cancanta ya lashe kyautar. Daga ƙarshe kuma ɗan wasa Lamine Yamal ya furta wata magana wadda wasu mutanen ba su ji daɗin ta ba kwata-kwata. Abinda ɗan wasa Lamine Yamal ya faɗi da wasu mutanen ba su ji daɗi ba shine ɗan wasa Lamine Yamal ya ce abinda nake ƙauna game da salon ɗan wasa Lionel Messi shine yadda yake yin komai cikin sauƙi, shine abin koyi ga kowa kuma ɗan wasan da kowane yaro ke kallo, kuma shine ɗan wasa mafi kyau a tarihin ƙwallon kafa baki ɗaya. Ruben Amorim bai gamsu da yadda ɗan wasa Marcus Rashford yake gudanar da horo da kuma halayyarsa gaba ɗaya ba. Wannan shine dalilin da yasa aka cire shi daga jerin 'yan wasa, in ji Sky Sports. Ɗan wasa Raheem Sterling ba shi da niyyar dakatar da kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a cewar Evening Standard. Ɗan wasan yana cikin tsare-tsaren Mikel Arteta kuma yana da burin ƙwatar gurbinsa a tawagar. Wasannin farko guda bakwai na Ruben Amorim a matsayin kocin Manchester United: nasara huɗu, canjaras ɗaya, rashin nasara biyu, zura ƙwallaye 14, su kuma aka zura musu ƙwallaye 10. Ku bashi maki. Tsohon ɗan wasan Arsenal, ɗan wasa Thierry Henry kan Chelsea game da cin kofin gasar Premier League. Henry ya ce, sai kun nuna mini cewa za ku iya doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester City da Liverpool. Ya ce har yanzu dai Chelsea ba su doke babbar ƙungiya ba tukuna. Hansi Flick ya ga tawagar Barcelona suna cikin ɗimuwa bayan sun yi rashin nasara da ci 1-0 ga Leganes. Shi yasa ya yanke shawarar kada su yi horo sai ranar Laraba, in ji Diario AS. Ɗan wasa Victor Gyökeres ya lashe gwarzon ɗan wasa na Sweden na shekarar 2024 tare da zura ƙwallaye 61 a cikin wasanni 60. Manchester United sun ware ɗan wasa Marcus Rashford kuma sun saka shi a kasuwa don sayarwa, in ji rahoton The Guardian.